Saboda su nasu ya wuce jahilci, hauka ne madaratta. Alal aƙalli wannan da yana karanta littattafan gidansu da bai zo yana wannan yarintan ba. Alal aƙalli da bai zo yana wannan karatun ba. Abu na farko, wai shin wane ne ya ce idan ka je jikin kabari ka tsaya ka yi addu'a ko ka yi sallah a jiki ka zamanto mushriki? Da fa wannan yau duk musulman duniya sun zama mushrikai, dukka karankaf, baka bar ko ɗaya ba, kowa mushriki ne. Saboda in dai ya je masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi sallah, manzo Allah kuma masallacin sa yana cikin kabari. Yau ba ma masallacin manzo Allah ba, mu ajiye sayyiduna rasulullahi a gefe a mazaunin sa na shugaba, ko ma ka zaga gefen masallacin manzo Allah ka je ka gani baqi'a yau ta shiga cikin masallaci, ana sallah ana fuskantar makabartar baqi'a, makabartar Madina gaba ɗaya ana kallanta, ta shiga cikin masallaci. In za ka yi sallah sai ka juya ka kalli baqi'a saboda tana gaba. Ya jama'ar annabi, ya zama da irin wannan wauta wai mutane sun je kabarin Shehu Tijjani sun yi sallah a gurin sun yi addu'a, shi kenan daga mutum ya je ya yi addu'a a jikin kabari ko ya yi sallah a wajen shi kenan ya bauta wa mai kabari. A wani karatu aka taɓa samun wannan in banda salafiyanci? A ina aka taɓa samun wannan abin in banda musiba irin na wahabiyawa? Kuma gashi a cikin littattafanku, littattafan gidanku an samu an yi abin da mafi muni ba ku taɓa fitowa, kuma littattafan kullum buga su ake, ana yaɗawa ana sayarwa, ba ku taɓa fitowa kun ce shirka ba ne, ba ku taɓa fitowa kun kafirta wanda suka yi ko kun kafirta shi Ibnu Taymiyya da aka yi wa ba. To irin wannan jahilci ina zai kai mutane? A fito a faɗi gaskiya ma mutum ka fito ka faɗi magana ta Allah, ka buɗe littafi ka karanta, amma ka ga wani bawahabi ya shirge gemunsa ya ɗaga wando ya zo yana nuna mutane ka zo ji malaman sunna kaza ka wannan musiba. Ka faɗi gaskiya, ga littafi ka buɗe ka karanta, ba a ce ba littafin ba, ba a ce baka iya karantawa ba, an san ka iya, ba a ce ba gurin ba, an san ka faɗi daidai, amma ga mutum ya cika gemu ya zo kawai shi kar a yi magana. To ku ji da kyau, duniya ta gane, idan ka ji ba wahabiye yana ce maka ba a ziyartar kabarin, kar ka je kabarin Shehu wani, na rantse muku da girman Allah, kasaman bi rabbil izzati wal jabaruti wal jalali, na rantse da zatin Allah, na rantse muku da Allah, ƙarya suke, ba shehunan ba ne target ɗin su, annabi ne. So suke su hana ziyaran manzon Allah, sai su ce kar ka ziyarci Shehu Tijjani, kar ka ziyarci Shehu Ibrahim, kar ka ziyarci wane ne, kar ka ziyarci Sidi Abdulkadir, annabi suke so su hana. Domin dalili, ai mun ga wannan malaman su, mun ga Albani da Jafar, mun ga Albani da Jafaru kwanan nan za ku ga bidiyon su yana yawo. Me suke cewa? In ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a tsayawa a yi addu'a, ba a kallon alƙiblan, abu ɗaya kawai za ka yi in ka je ka ce assalamu alaika ya rasulullah, shikenan ka gama ziyara. Sai ka shige ka je kabarin sayyidina Abubakar, assalamu alaika ya Abubakar Siddiq, assalamu alaika ya Umar al-Faruq, ya Umar al-Faruq. Wannan fa abin da suke faɗa kenan. Idan ban da wahabiyanci, yahudanci ne da bautan son zuciya, musulmi ya je kabarin manzon Allah, wani ma bai taba zuwa ba, tsakaninsa da annabi farkon zuwa kenan, amma abin da kake koya mai kawai yana zuwa assalamu alayka ya rasulullahi kawai ya shige. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jafa'i kuma kun ga in kun je ka je kabarin Shehu Tijjani, kar ku je, ba Shehu Tijjani ba ne target din. Za su ce maka kar ka je kabarin Shehu Tijjani ne, daga baya sai su ce maka to ai kabarin sayyidina rasulullahi ma ko shi yanda wannan na garin nasu ya faɗa, na nan garin namu kai Dr. Jaki yanda ya faɗa, bana son taimakon wane, bana son taimakon wane, bana son taimakon wane, ko sai ya kira sunan manzo Allah sai ce shi ma bana son taimakon sa. To shine a nan ma ake maka karatun a wayo, tunda ba za su iya fitowa karara su gaya maka ba, sai su ce maka ba a zuwa kabarin Shehu Tijjani, ba a zuwa kabarin Shehu Ibrahim, ba a zuwa kabarin waliwa ne, ba a zuwa kabarin waliwa ne. Daga ƙarshe sai su ce maka ko annabi, sai su ce maka in ka je kawai ka daga hannu assalamu alaikum ya rasulullah ka shige. Wannan musiba, annabi kawai in zo in ce assalamu alaikum ya rasulullah in shige. Wawaye kawai wanda ba su san me suke yi ba. Su je kuma kaga mutum ya je ya kama ɗakin Ka'aba yana ta kuka, ya riƙe ɗakin Ka'aba, wani gini kawai tsayayyen gini wanda kyakkyawan mumini ya fi ɗakin Ka'aba a gurin Allah. Mumini ɗaya in ji annabi, kuma kyakkyawan mumini guda ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba. Shine kuma zaka je ka riƙe gezanta kana ta kuka kana ta tawassuli wani gini ga annabi, kuma kana zuwa kana cewa kawai ka ce assalamu alaikum rasulullah ka shige. In ka je ma kar ka kalle shi, in zaka yi addu'a ka juya annabi baya. Wannan ne ba sa son a gaya wa mutane da haukan da suke yi kuka ga suna yi. To bari ku ji, Na farko dai, a taƙaice a gurguje, ziyara ta makabarta ba haramun ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ya ce in akwai irin kabarburan waɗannan mutanen a ciki kar ka ziyarta. Manzo Allah ne faɗa ka? In akwai kaburburan irin shehunan mu wai kar ka ziyarci makabarta saboda zai iya yiwuwa ana shirka a wajen, ana kaza. To kun ga jahili, abu na farko ka sani, kabarin Baki a ta Madina, kabarin sahabbai, makabartan sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar an birne mushrikai a ciki, wasu an tone su, wasu ba a tone ba. Hadisai suka tabbatar. Annabi kuma ya ci gaba da birne sahabbai a gurin. Aka birne matan annabi da yayan annabi a gurin. Har yanzu magana da ake muku, an birne sahabbai tare da wasu mushrikai, tare da wasu arna Kirista, wasu Yahudawa, an birne su tare. Me yasa yake zuwa kabarin nan da kake cewa da akwai kabarin malaman ɗariƙa a cikin kar mutum ya je ziyara? Sannan da kake cewa haramun, ai wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Kar ku buɗi baki ku ce wannan halal ne, wannan haramun. A ina manzon Allah kaga ya faɗa ya ce in akwai kaburburan shehunan ɗariƙa a cikin makabarta kar a je a ziyarta? Yarinta kawai da shirme a ilimi, a ina ka gani? Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ba a neman tabarruki ka je kabarin wani waliyi ana neman tabarruki, ana shafawa, ana kaza. Ko da yake kafin wannan, bari ku ga abin da zan yi. Ya duba littafi mai suna Ar-Raddul Wafir ala man za'ama bi anna man samma ibn Taymiyata ko Ibn Taymiyata Shaykh al-Islam kafirun. Sunan littafin kenan. Wanda ya rubuta wannan littafin wani babba ne daga cikin malaman su, Nasiruddin Dimashqi, wanda ya rasu a shekara ta 842. Malaman Wahabiyya na wannan zamanin, mu'asirai irin su bin Baz me ka tafi Jami'atul Islamiyya, har wasu sun yi master, sun yi doctora akan littafin. Kaga littafi ya zama naku cikin gida bayan da za a yi a gudu ko? To bari ku ji masu neman albarkan kabari ga abin da ya zo. Almizzi yake faɗa, yake cewa kuntu shaban, na kasance, shi mai littafin ya kawo kisan nan na Mizzi, ya ce na kasance ni wata saurayi, wa kanat li bintun, ya kasance ina da wata ya hasala laha ramadun, ciwon ido ya same ta. Wa kana lana i'tiqadun fi Ibn Taymiyya, ya kasance muna da i'tiqadi mai ƙarfi akan Ibn Taymiyya. Wa kana sahiba walidi, Ibn Taymiyya ya kasance abokin babana ne, inji Mizzi. Yace wa yati ilaina wa yazuru walidi, Ibn Taymiyya yana zuwa gidanmu, yana zuwa wajenmu ya ziyarci mahaifina. Fa qultu fi nafsi, sai ya ce sai na raya a raina, la akhuzanna min turabi qabri Ibn Taymiyata, lallai zan je in ɗebo ƙasan kabarin Ibn Taymiyya, fala ukhiluha bihi, zan zo in yi wa ƴata kwalli da ƙasan kabarin Ibn Taymiyya. Zan ɗebo ƙasan kabarin Ibn Taymiyya in zo in sa wa ƴata ido saboda tana ciwon ido. Fa innahu dala ramaduha, domin ciwon idon nata yayi tsayi har yanzu bai warke ba. Walam ya fi halkahalu, duk wani kwallin da zan yi amfani da shi na magani har yanzu baya mata amfani. Faji'tu ila alqabri, ya ce sai na zo kabarin Ibn Taymiyya. Fa wajadtu baghdadiyan qad jama'a min at-turabi suraran, sai na ga wani mutum dan Bagadada ya zo kabarin Ibn Taymiyya ya ɗebi ƙasan kabarin Ibn Taymiyya buhu buhu, suraran buhu buhu, ya tara ƙasan kabarin Ibn Taymiyya buhu buhu. Fa qultu ma tasna'u bi hadha, sai na tambaye shi nace masa me za ka yi da wannan ƙasan kabarin? Ƙala, sai ya ce akhaztuhu li waja'ir Ramadi ukhilu bihi, ya ce na ɗebi ƙasan kabarin Ibn Taymiyya ne saboda ciwon ido da muke yi a garinmu, zan je in dinga sawa mutane suna yin kwalli da ƙasan kabarin Ibn Taymiyya. Auladan li, saboda ina da wasu yara da suke da ciwon ido. Fa qultu, sai na ce masa wa hal yanfa'u zalika, shin ƙasan kabarin Ibn Taymiyya zai yi amfani a shafawa mai ciwon ido? Fa qala na'am, sai ya ce eh yana aiki. Yace wa zakara annahu jarrabahu, har ya ambata min cewa ya gwada ma yana amfani da wannan ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah yana maganin ciwon ido. Mizzi ya ce fasdattu yaqinan fi ma kuntu qasadtuhu, sai na ƙara samun yaƙini cikin abin da na dimfara cewa lalle ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah yana da amfani. Fa akastu minhu, sai na ɗibi wannan ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah, faka haltuha, na je na sawa ‘'yata a ido, wahiya na'imatun, tana bacci, fa bari a tawarki. To dan girman Allah, Dan girman Allah, yanzu wannan yaron da ya zo yake wannan maganan da jahilci, aje ana neman tabarruki, ana shafan kabari, ana ɗebo ƙasan kabari, haka ya faɗa, ana ɗebo ƙasan kabari. To kai da kake cewa ana ɗebo ƙasan kabari, a ina ka bar wannan? Ɗayan biyu, ko ka zama tataccen munafiki, ko ka zama baƙin jahili number one, ka zama baƙin jahili number one. Saboda in dan ɗebo ƙasan kabari ne, ga wanda in sun je sun ɗebo sun ce har magani ake da shi, ana zubawa da ƙasan kabarin Ibnu Taymiyya. A littafin dariƙa ne wannan, a littafin ku ne. Dan me baka fito ka kafirta malaman ka ba, kake nema ka kafirta mana malamai? A samu wani fitsararre kuma ya dangala wando, an zo ana magana kana taba malaman sunna. An taba su malaman sunna, sunna banza, wannan sunna ce sunnar annabi. To wannan kun ji ɗaya ko? To mu ƙara gaba. Ga littafin Al'uqudud Durriya, gonan su mai taki, gashi. Mu buɗe shafi na 296, za mu ga suwaye masu bautan kabari. Za ka yi bayani, za ka fito, za ka yi bayani, za ka gane. A duba lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu, kai da kake cewa muna zuwa muna ɗebo ƙasan kabari, muna damƙo ƙasan kabari, gashi jama'a, gashi da Ibnu Taymiyya ya mutu, ga ma katabahul ulama fi wafati shaykh, abin da malamai suka rubuta akan lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu. Sai Ibnu Kasir ne, suwaye ne duka, kuma ƙarya suke. Za ku ga suna ƙoƙarin kare wannan abun cewan ai jahilai ne suka yi. Gashi sun ce ma katabahul ulama, malamai ne suka rubuta. Kun ga ba batun jahilci, sun ce malamai da bakin su. Kar ka zo kana cewa jahilai ne. Gashi lokacin da Ibn Taymiyya ya mutu, aka ɗauko gawansa aka ajiye. Wa hadara jam'un ilal qal'ati, da yawan mutane suka je prison ɗin da aka Ibn Taymiyya ya mutu a gurin. Fa uzina lahum bid dukhuli, aka yi musu izini, aka ce ku shigo. Wa jalasa jama'atun qabla al-ghusli, wasu daga cikin mutane malamai suka zo suka zauna kafin a wanke gawan Ibn Taymiyya. Wa qara'ul Qur'ana, suka yi ta karanta Ibn Taymiyya Qur'ani. Yau ka tambayi ba wahabi me hukuncin karanta Qur'ani wa mamaci, zaka ji ce maka haramun, biɗa. Gashi wa qara'ul Qur'ana, suka karanta Ibn Taymiyya Qur'ani. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka dinga neman albarka da kallon gawan Ibn Taymiyya. Dan marasa kunya, fito kai mana bayani, fito kai bayani. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka yi ta neman albarka da kallon gawan Ibn Taymiyya. Wata ƙabilihi, suka dinga sumbantan gawan Ibn Taymiyya. Summan sarafu, sai suka juya suka tafi, maza kenan. Wa hadara jama'atun minan nisa'i, mata su ma suka shigo. Fa fa'alna mithla zalika, suka aikata irin wannan abu. Me suka aikata? Suka karanta Alqur'ani, suka kalli Ibn Taymiyya, suka ɗebi albarka. Na biyu kuma suka dinga yi wa Ibn Taymiyya kiss. Mata su shiga kan gawan Ibn Taymiyya su je suna yi masa kiss. Wabiya kuna da wannan a littafin ku fa. Kake kallon wani kawai an nuno shi a kabarin Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ya zo yana addu'a. Wai an nuno, suka sa bidiyon wani dattijo ya zo a gaban kabarin Shehu Ibrahim ya zauna yana barhama barhama barhama. To sai nace, to sai me? Sai me dan naje kabarin Shehu Ibrahim na zauna ina barhama barhama, sai me? Barhama Allah na barhama, ba haka nace ba, ba haka nace ba. Kaga sai me kenan? Duk da wanda ya zauna a jikin kabarin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana barhama barhama, da wanda ya je kabarin Ibn Taymiyyah ya dinga sumbantan sa yana masa kiss, mata suka shigo suka dinga mai kiss suna tsotse bakin sa, da su da wanda ya je kabarin Shehu Ibrahim yana barhama, waye fi fajirci? In ma fajircin ne, waɗannan su suka fi fajirci. Matar da ba tashi ba, bai taba aure ba, kawai ta shigo ta tsotse wa Ibn Taymiyyah baki, haka ake yi, ta kama bakinsa ta yi ta tsibewa, ta kama bakinsa ta yi ta siɗewa. Me yasa baka fito ka raddanci wannan ba in gaskiya ne? Gashi fa fa'alna misla zalika, suka aikata irin wannan, sun man sarafna, suka juya. Kai bari ku ji, washtadda zihamu, da cunkoso yayi tsanani, wa alqan nasu ala na'shihi manadilahum wa ama'imahum litabarruki. Da cunkoso yayi tsanani sai suka dinga jefa hankacif ɗinsa akan gawan Ibnu Taymiyya, wani ma ya cire rawaninsa ya jefa akan gawan Ibnu Taymiyya, dan me? Litabarruki, dan su kwaso albarka. Me yasa baka zo ka arnantar da wannan ba, kai yaro da kai nake yi? Me yasa baka zo ka arnantar da waɗannan ba? Litabarruki, dan su kwashi albarka. Wasaran na ashu alar ru'usi, ya zama na makaran Ibnu Taymiyya tana kan mutane, taratan ya taqaddamu wa taratan ya ta'akharu, saboda cunkoso sai kaga makaran ta yi gaba, wani sa'in makaran ta dawo baya. Wa kharajan nasu min aljami'i, mutane suka fita daga wannan jami'in da aka je za yi Ibnu Taymiyya sallah, min abwabihi kulliha min shiddati zihami, Daga kowane ƙofa saboda tsananin taro. To bari ku ji a nan ƙarshe ƙasa a shafi na 297 sai ya ce wa hadara nisa'un kasirun bi haisi hurizna bi 15,000, mata sai da aka irga 15,000 waɗanda suka halarci jana'izan Ibn Taymiyya, mata 15,000. Kuma kaga tunda ya ce a can sun mai kiss, ma'ana mata nawa ne suka sada bakin Ibn Taymiyya suka tsotse? Kaga mutum 10,000, mata 15,000 kenan, ma'anan kenan. Wa Ammar rijalu, amma maza fahurizu an ƙididdige su bi 60,000, sun kai 60,000 au aksar ko fiye da haka, ila mi a tai alfin har zuwa 200,000. To bari ku ji, ba nan ne take kace na ce ba. An je kabarin Shehu Tijjani an yi addu'a, an je kabarin Shehu Ibrahim an yi sallah, an roƙe su. To bari mu ji da wanda ya je, bari mu ji. Ya ce wa shariba jama'atun ilma allazi fadula min ghuslihi, aka samu wasu mutane daga cikin waɗanda suka je kabarin Ibn Taymiyya wajen wanke gawansa, ruwan wankan gawan Ibn Taymiyya, ruwan da aka gurje jikinsa aka wanke Ibn Taymiyya, da aka wanke dattin da ya kwaso da kazanta da kwarkwata da ya ɗebo a cikin prison. Wa shariba jama'atu lil ma'a allazi fadula min ghuslihi, wasu mutane suka kamface ruwan suka dinga sha. Inna lillahi. Wala kaman zan yi amai, afwan ku ya kuri, kaman zan yi amai. Mutum da kwarkwata a jikinsa da datti, ku wanke ruwan gawansu, wahabiyya salafiya ku sha, ku wanke ruwan ga kai, ku ya kuri, akwai kazanta da yawa. Wa shariba jama'atun nilma allazi fadula min guslihi, wasu suka shanye ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya. Waqta sama jama'atun baqiyata sidri allazi gusila bihi, sosan da aka sa aka gurje jikin Ibnu Taymiyya, wasu suka ɗauko sosan suka dinga rabawa a tsakaninsu suna cinyewa. Sosan da aka gurje jikin Ibnu Taymiyya suka ɗauko suna rabawa. To ku kiyaye mu wahabiya, ku kiyaye mu wallahi wallahi tallahi, in kuna so malaman ku su zauna lafiya, ku daina taɓa malaman wasu, ku daina taɓa malaman wasu. In kuna cewa wasu mushrikai, ku ne baƙaƙen arna mushrikai number one tatattu, baƙaƙen mushrikai kenan masu shan ruwan wankan gawan malamin su, baƙaƙen mushrikai masu cinye abin nan ɗinsu. Wawaye kawai, ba ku san me tauhidi ba, ku zo kuna wani magana, kuna wani wannan yaron ba zai iya ba, ku turo wani. Gashi ya ce wa taraddad ba a zuwa kabarin Shehu Tijjani, kar ku je. To gashi wa taraddadan nasu ila qabarihi ayyaman, a shafi na 298, wa taraddadan nasu ila qabarihi, mutane suka dinga kai kawo a kabarin Ibn Taymiyya, suna zuwa ziyara. Kai gashi a littafin ka an ce aje kabarin Ibn Taymiyya, oh ni ka raina wa wayo, kan na je kabarin Shehu Tijjani ko kan na je kabarin Shehu Ibrahim. Wa taraddadan nasu ila qabarihi ayyaman kasira, mutane suka dinga zuwa kabarin Ibn Taymiyya tsawon kwanaki, lailan da daddare zaka je ka ga masu ziyara, wa naharan da rana ma zaka je ka ga masu ziyara. Wa ru'yat lahu manamatun kasira saliha, aka dinga ma Ibn Taymiyya kyawawan mafarkai. Yau ka samu ba wahabi bakin shegi ka ce masa ana ganin annabi, eh masu addinin mafarki, amma kaji wa ru'yat lahu manamatun kasira, aka dinga ganin Ibn Taymiyya a mafarki saliha. Gashi gashi nan a cikin aljanna, gashi har ana iya mafarki da shi, duk sun faɗa. Ka duba Ruhu na Ibn Qayyim yana ba ana kallon Ibn Taymiyya yana ba da fatawa, yana cewa in bala'i ya shiga ga bala'i suka rasa wani abu da za su tambaya ma, sai ka ji sun je sun yi mafarki da Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya sai ce ai kaza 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 ne, a mafarki ma fatawa yake ba su. Ƴaƴan marasa kunya kawai wanda kuka raina Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ko. Warasahu jama'atun bi qasaidin jamma, aka samu waɗanda suka yi mai ta'aziyya da ƙasidu masu yawa. To shikenan, gashi cewan Ibn Taymiyya ya mutu, muna zuwa kabarin Shehu Tijjani, muna roƙon Shehu Tijjani, muna cewa Shehu Tijjani a yayi mana damuwa, a yi kaza. To bari mu ji ku kuna yi, ga abin da suke faɗa. Ainal mu'ini alal khutubi idza arat, ainal musa'id inda faqadil mus'idi. Ainal mu'ini, ina mai taimako na, alal khutubi in na shiga cikin musibu, idza arat in sun taso min, ainal musa'id inda faqadil mus'idi, ina mai taimako na bayan Ibn Taymiyya ya mutu. Gashi A kabarinsa suka je suna cewa ina mai taimako bayan Ibn Taymiyya ya mutu. Ku ji tsoron Allah wahabiya, ku yaran da ake batarwa, waɗannan yaran da aka sa muku akan mimbari suna batar da ku, ku tambaye su me hukuncin wannan, ku tambaye su dan ya Rasulullahi, ku tambaye su me hukuncin wannan. Suna batar da ku, suna cutar da ku, ku tambaye su me hukuncin wannan. Ainal mu'in alal khutubi idarat, an je kabarin Ibnu Taymiyya ana ce mai ina mai taimako in musiba ta dankaro mu. Yau gashi wai a cikin wahabiya saboda rashin imani da rashin mutunci wai suke kallon kaman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suke cewa ba sa son taimakon sa. Ga Ibnu Taymiyya suna gaya masa a bakin kabarin sa, tun da ka mutu ina mai taimakon mu, ina wanda zai kawo mana agaji. Gashi in ma kaga ce ba bakin kabari ba ne, ya ce awama da raman kuntu ta'rifu qad madali sabilihi fi dankiladin musadi. A bakin kabari ake gaya wa Ibnu Taymiyya wannan. Kai in ma baka gane ba, gaba ya ce maka qif in mararta bi qasiyuna ala sarafi darihi la fi darihu la alimil mutafarridi. In ka je qasiyuna wurin nan, wannan yankin, ka tsaya a gurin akwai kabarin wani al'alimu babban malami almutafarrid wanda shi shi kadai ne. Kun ce kar a ziyarci kabarin wasu, gashi kun zo kuna ziyarar kabarin, kun ce ma a ziyarci kabarin Ibn Taymiyya. Ka fito ma ka ce wannan littafin baka yarda da shi ba ma ƙarya kake, dan ka zama mahaukaci. Wanda ya rubuta ya rayu da Ibn Taymiyya sunan shi Abdul Hadi, wanda ya taƙiƙin littafin dan kwana kwanan nan Hamidul Faqi, wanda kuke kiran shi da Imam Ahlus Sunna a Madina, kuma duk bai fito ya ce wannan abin haramun ba ne. Gashi ya ce wa ajab, ka yi mamaki, ka in je Shehu Tijjani muna roƙonsa a bakin kabarinsa muna cewa ya ba mu. Yace wa ajab, ka yi mamaki li kabarin, ga wani kabarin Ibn Taymiyya kenan, damma baharan zahiran, ya taro wani kogin ilimi wanda yake cikakke, bil fadli yaqzifu bil ula was sudadi. In kana neman ɗaukaka, in kana neman shugabanci, tafi kabarin Ibn Taymiyya, yaqzifu bil ula was sudadi. Kabarin Ibn Taymiyya ne zai baka shugabanci, zai baka jagoranci. Tafaddal. Kai mai cewa ba za kabarin Shehu Tijjani waje a cikin hudubar taka da kace kai, ban san ko ka karanto wannan baitin ba, cewan kabarin Ibn Taymiyya yana ba da shugabanci, yana raba. Ga mushrikai nan, ga sunan, ba wani ƙato da ya isa ya je kabarin Ibn Taymiyya, kuna zuwa yana rubuce. Mutane sun je kabarin Shehu Tijjani, baka san me ya kai su ba, haka kawai. Kuma annabi yayi umarni da a ziyarci makabarta, ku ce kar aje, saboda wani dalili? Gashi ya ce bayan Ibn Taymiyya ya mutu fa, basharun yubashshiru bil gina man ja'ahu. Ibn Taymiyya mutum ne da yake albishir, da in ka ziyarci kabarinsa zai maka albishir, zai ce maka gashi, ga shugabanci, ga kuɗi, ga lafiya, ga aihuwa, duk an baka. Gashi basharun yubashiru bil gina man ja'ahu, yasrun yasurru fu'ada anin muzidi. In ka shiga cikin matsala, zuciyarka tana cikin kunci, je ka kabarin Ibnu Taymiyya, zai yayi maka damuwa. Gashi a rubuce. To wannan ya rage muku, ku ne baku da hankali, ba ku san me kuke yi ba. A gurguje uwa, abin da nake so zan yi khatima da shi shine, muna jawo hankali, ni dai Allah bai taba gwada mun ba, amma muna jawo hankali ga ƴan uwa saboda gudun irin wannan sharri na wahabiya, cewan ana kaza ana kaza. To da Allah, inda abubuwan da ake ba muna yi don su ba, muna faɗa tsakani da Allah, inda abubuwan da ake wanda suka saba wa shari'a, wanda bai dace ba lokacin da mutum ya ziyarci kabarin wani bawan Allah salihi, to ya daina. Amma dan ka je gurin, in ka je in akwai faraga kai sallah a gurin, ba abin da ya bata maka sallanka, ba abin da ya bata maka sallanka, lafiya lau sallarka. Ka yi addu'a a gurin, a gurin ƙwarai. Za mu karanta maganar Ibn Taymiyya duka wannan duka kai. Ibn Taymiyya ya yadda da wannan, ya yadda cewa wannan ba wani abu ba ne, duka ana yi. Don haka yan uwa a gane wannan ba wani abin damuwa ba ne. In an je a yi ziyara yanda ya kamata, a yi addu'a a gurin, bayan an yi addu'a a yi abubuwan da suka dace, wannan duka ba laifi a ciki. Kamar yanda Ibn Taymiyya an duba Iqtida'us Sirat al-Mustaqim a shafi na 255 a irin nawa, za a ga me Ibn Taymiyya yake faɗa akan kaburburan bayan Allah. Karka ji haushi, kar ka ji haushi, ka fara jin haushin malamin ka. Gashi zan karanta maka. Yace a gurin kabarin bayan Allah akwai abubuwa da suke faruwa, karamomi masu yawa suna faruwa. Allah yana karɓan addu'a a gurin. Allah baya son wasa in an je gurin. Ibn Taymiyya ne yake koya mana. Da haka in ka je kabarin Shehu Tijjani ko kabarin Shehu Ibrahim, ka tsaya ka nutsu, ba wasa a gurin. In za ka yi addu'a ka samu huduri, ka samu nutsuwa, ka samu yaƙini. Eh, Allah yana karɓa sosai, in ji wa in ji Ibn Taymiyya. In an je kabarin bayan Allah akwai karamomi a gurin, Allah baya son wasa a gurin. Ibn Taymiyya ya ce wa kadhalika, haka cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim shafi na 255, Haka ma yuzkaru min al-karamati, abin da ake ambatawa na karamomi, wa khawariqil adati, da abubuwan da suka saba tunanin mutum, suka shige hankalin mutum, allati tujadu, wanda ake samun su, inda quburil anbiya'i was salihina, a kaburburan annabawa da kaburburan salihai. Kamar me Ibnu Taymiyya ya ce? Mislu nuzulil anwari, kaman saukan haske, zaka dinga ganin haske yana sauka a kabarin annabawa da kabarin waliyai salihai, wal mala'ikati, da saukan mala'iku inda ha. Sai sa a cikin al'uqudud durriya din za ku ji suna ta faɗa, shi Ibnu Taymiyya shi ya koya musu, za ku ji sun ce wa bihi mala'ikatul kirami tadawwafat. Akan kabarin Ibnu Taymiyya mala'iku suke ta dawafi suna kewaye. Wato kun gani daga yanda suka ciro kenan. Suka ce, ya ce wal mala'ikati, da yanda mala'iku suke sauka inda ha a gurin wannan kaburburan, wa tawaqqi shayatin wal baha'im laha, da yanda shedanu suke guje wa kaburburan bayan Allah da annabawa da salihai, da dabbobi ma ba sa zuwa gurin. Yace wandifa'un nirani an hawa amman jawaraha, da yanda in ka birna dan uwanka kusa da kabarin wani waliyi salihi, to zaka ga in ma dan uwanka dan wuta ne, sai ya zamana cewan Allah ya cire shi daga cikin wutan saboda albarkan wannan waliyin da ka birna dan uwansa a ciki. Shi ma yana cikin al'uqudud durriya sun faɗa, nazalta ala ahlil maqabir rahmatan. Ibnu Taymiyya ka sauka wa mutanen makabarta kana rahama, wa anqaztahum, ka cece su, min zulmati zalmi wa zama, daga duhun zalunci, daga duhun kishi. To kun ga yanda suka samu kenan, Ibnu Taymiyya ne ya koya musu. Wa tawaqqi shayatin wal baha'im laha wa indifa'in nirani anha wa man jawaraha wa shafa'ati ba'dihim fi jiranihi min al mauta, da yanda wani na cikin kabarin in waliyi ne ko salihi zai ceci wani na kusa da shi makwabcinsa a cikin makabartan, inji Ibnu Taymiyya. Yace wastihbabul indifani inda ba'dihim, da yanda aka so mutum ya birne ƴan uwansa a kusa da kaburburan bayin Allah salihai, wa husulul unsi, da yanda ake samun ɗebe kewa, wasakinati, da nutsuwa, inda ha a gurin makabartan. To gashi ana samun ɗebe kewa da nutsuwa da kaza, ya ba zan je kabarin Shehu Tijjani ba, ya ba zan je kabarin Shehu Ibrahim ba. Wa nuzulil azabi biman istahana, da yanda azaba za ta sauka ga wanda ya walakanta wannan kabarin, ya walakanta kabarin bayin Allah. Ibn Taymiyya, bari mu ji hukuncin sa, sai ya ce fa jinsu hadha haqqun, duk wannan abin da muka faɗa duka gaskiya ne, laisa mimma nahnu fihi, ba shi ba a kansa muke magana ba. Sai ya ce bari in taƙaice muku zance, wa ma fi quburil anbiya'i was salihina, abin da yake kaburburan annabawa da salihai, min karamatin lahi, na irin karama da Allah ya musu, wa rahmatihi, da ramar da Allah ya musu, wa malaha inda Allahi min alhurmati wal karamati, da abin da kaburburan suke ɗauke da shi na alfarma da daraja a gurin Allah, fauqa ma yatawahhamuhu aksar.